Labarai da ɗumi-ɗumi muke kawo muku, inda yau muka shiga muka tanjama Nijar ɗin, inda muka faɗa Difa. Yau a Difa za mu tsaya saboda mu sanar muku da wani gagarumin abu da yake faruwa a yanzu a Difa ɗin. Wato shugaban hukumar FSSP na wato ƙarfafa hanyar tara kuɗaɗe daga wato kayayyakin da ake fitarwa a faɗin yankin. Wato kun dai ji irin abubuwan da yau za mu kawo muku. Shugaban wato asusun tallafin ceton ƙasa wanda ake kira da FSSP ta gana da wato dakarun kwastam na yankin Difa domin tattaunawa yadda za a inganta tsarin karɓar kuɗaɗe daga wato kayayyakin da ake fitarwa bayan ziyarar aikin wato filayen noma, noman rani da na bana da na ban ruwa na wannan rana ta 16 ga wata wanda aka gudanar. Tattaunawar ta fi karkata ne kan kifin da aka samar wato a Difa, wanda ke daga cikin muhimmin hanyoyin samun kuɗi a yankin. An kuma tattauna ƙalubalen da ke hana tsarin aiki yadda ya kamata tare da samar da hanyoyin magance su. Lallai hukumomin wato birnin Difa sun bayyana cewa ƙarfafa wannan tsari zai taimaka wajen wato ƙara kuɗaɗen shiga na ƙasar da kuma tallafawa wasu ayyukan ci gaba. Haka kuma yana daga cikin wato ƙoƙarin gwamnatin na ƙarfafa haɗin kan jama'a da kuma inganta tallafin arziki ta hanyar amfani da albarkatun cikin gida. Lallai wannan batu shine muka zo muku muka ga ya kamata ku sani, saboda wani mata da kuke gani dai shugaba ce ta FSSP wadda ta gana da wato kwastam ɗin da yake yankin Difa ɗin, kamar yadda kuke gani, saboda a inganta abubuwan da ake yi, yadda ake safara, ake fitar da wato wannan abu. Shine ta ga ya kamata dai a zo a zauna a yi maganganu saboda a ƙaro wa Nijar ɗin kuɗin shiga. Me ra'ayinku a wannan labarin da muke kawowa?